Turƙashi batun haɗewar manyan jigajigan adawar Najeriya, wato Kwankwaso da kuma Peter Obi da kuma Alhaji Atiku Abubakar, ya ja hankulan mutane ƙwarai da gaske, wanda ake tsammanin cewa waɗannan manyan 'yan siyasa sun fara targeting ɗin shekarar 2027 domin kayar da jam'iyyar APC. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar muku, daure ku danna alamar subscribe, ku yi mana alamar ƙararrawa, ku taɓa ma bidiyon namu alamar like. Yanzu haka dai za a iya cewa an hango wato haɗuwar Peter Obi da kuma Atiku Abubakar da Kwankwaso, wanda ake tsammanin wata maja ce za su yi mai ƙarfin gaske da ka iya kayar da jam'iyyar APC. In dai ba ku manta ba, yanzu haka Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi na ƙalubalantar wato nasarar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a gaban kotu, wanda za a iya cewa Kwankwaso ne kaɗai bai kalubalanci wato a Tinubu ba. Sai dai kuma za a iya cewa Tinubu ya iya kokarinsa domin ganawa da Rabiu Musa Kwankwaso ko kuma janyo su a cikin tafiyar APC, amma dai Kwankwason har yanzu bai kammala koma APC ba. Wannan dalilin yasa kuma aka hangi Atiku Abubakar ya kai ma Kwankwason ziyara ta musamman. Tun daga wannan ziyara ne ake tunanin cewa wato akwai wani abu muhimmi da ke ƙoƙarin haɗuwa wa faruwa tsakanin wato Kwankwaso da Atiku Abubakar. Kwatsam kuma sai aka hangi shi ma Peter Obi na jam'iyyar LP wato cewa za su haɗe da wannan jam'iyyu guda uku, ma'ana su maja. Yanzu haka dai ana sa ran shekarar 2027, tun yanzu sun fara wato a processing na ana wato an fara ƙoƙari na shirye-shiryen wato haɗewa waɗannan manyan jam'iyyu guda uku domin dai kayar da jam'iyyar APC. Za a iya cewa dai ko a wannan shekarar jam'iyyar ta APC da ƙyar ta sha a hannun wato PDP da kuma Labour Party, wanda za a iya cewa Labour Party ta kama wasu kusan manyan state state wato guda uku na kudancin Najeriya, ciki kuwa har da Lagos, wacce ta kasance mahaifar wato Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Jam'iyyar LP ita ta cinye ta, sannan kuma ta cinye birnin tarayya Abuja da sauran wurare da dama masu matuƙar muhimmanci da ake ganin cewa tabbas in dai suka haɗa kai wato za su iya kayar da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Ku bayyana mana ra'ayinku dangane da haɗewar waɗannan manyan jam'iyyu. Shin suna iya kayar da jam'iyyar APC, ko kuma dai kawai za a ƙara yin ta jiya yau ne, ko kuma tsakanin su ma za a iya samun ɓaraka? Hangen da mutane ke yi kenan.